'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda kamar yadda za a iya gani, kusan kowa ya san an yi fashin kwana ɗaya. To yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan shekara da muka roƙi Allah ya kawo rayuwarmu. Allah Ta'ala ya mana gamdakatar, ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan shekara ta 1447 na hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kamar da aka sani, duk shekara wannan majalisi muna yin tarjama Alkur'ani, ba za mu ce tafsiri ba, domin tafsiri manyan malamai ne suke yi. Mu abin da muke yi shine tarjama, mai malaman suka faɗa akan waɗannan ayoyin, to sai a yi ƙoƙarin kusanto da ma'ana mafi kusa wanda 'yan uwa za su iya ganewa, don mu gane wannan ayar mai take faɗi, sai mu yi gaba. Kamar da yadda duk shekara nakan yi wannan bayani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan littafi ne Alkur'ani ba don komai ba sai don mu yi aiki da shi. Dalilin da yasa Allah ya saukar da Alkur'ani shine zaman littafin aiki, kamar yadda Allah ya ce: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci aljanu da mutane ba sai don me? Sai don su bauta mani. To wannan littafi na Allah shine abin da za mu kalla mu ainihin sanya za mu bauta wa Allah. To wannan majalisi duk shekara muna gabatar da tafsirin Alkur'ani. To abu na farko da za mu fara da shi kafin mu ci gaba, wato addu'a ce ta musamman gare ku 'yan uwa da kuma jagorancin masallaci, kama tun daga limamai, kwamitin masallaci, masu ba da sallah da masu ayyuka daban-daban. Kowa muna yi masa godiya ta musamman. Duk wanda ya kalli masallacin nan zai ga masallacin ya samu ci gaba ƙwarar gaske. An canja shimfiɗa, an yi wasu ayyuka daban-daban domin ganin an inganta masallacin da tsaftarsa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda ya sa hannu a wannan aiki, ya ba da shawara ko gudunmuwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa bil akhassi muna keɓe shugabannin masallaci waɗanda suka sadar da dare da yini wajen tattaunawa ya za a yi masallaci ya samu ci gaba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Har yanzu kamar yadda za a iya gani, masallaci babba irin wannan na Juma'a wanda yake tsakiyar garin Abuja, idan so shine samu a ce ba a da buƙatar ko da yaushe sai an tada janareto. Ya kamata a ce a samu wasu 'yan uwa ko wani ɗan uwa wanda Allah ya hore masa ya zo a yi wa masallacin nan sola, wanda ƙila ma ana iya mantawa da janareta. Ya zama cewa sola ce, shiru za ka ji, sai dai ka ga sakamako na haske da kuma sauti. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadda Allah ya faranta mana rai muka ga masallaci ya samu shimfiɗa, to Allah ya faranta mana rai haka mu ga masallaci ya samu wadatar sola da ma duk ababen da yake buƙata domin tafiyar masallacin. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faranta mana rai da ganin wannan alkhairi. Kamar yadda na yi bayani cewa tsarin karatunmu yana tafiya ne akan tsarin tarjama. Mafi yawa ina fitowa gida ba da nufin ma in tsawaita wata magana ba, saboda kalmomin kawai muke so a ji me Allah ya ce. Idan ana so ne a bari, mu bari. In ana so ne a yi, mu yi. Yau ba abin da muke buƙata da ya wuce aiki da Alkur'ani. To amma wani wurin wata maganar in ba an yi ma bayani ba, baka gane me ake nufi.
Don abu ne da ya faru da wasu al'ummomi, mu bai faru a gabanmu ba. Yau da za ka je ƙasar Saudiya ka samu yaro ɗan Balarabe kana karanta mai allazi a ta'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, kai za ka zama abin kallo a wurinsa, in dai ba wai don ya san addini ba. Zai mamaki dama akwai yunwa, domin shi bai santa ba. Ana ganewa? Yanzu Saudiya wani yaro ne ɗan ƙasa a ce na fama da yunwa? Ta ina zai ji yunwa? Ka duba yadda al'amura suke a ƙasar. Sannan wani tsoro ake ciki? Ɗan sanda ma ba za ka gan shi da bindiga ba. Kaga mu a ƙasanmu a wasu lokuta ba ka bambance ɗan sanda da ɓarawo, saboda kowa da kayan gida yake. Ɗan sanda ne amma ya sa kayan gida, bai da wata siffa ta ɗan sanda, ba uniform ne jikinsa ba. Kaga mutane da bindigogi ƙatta, hankalinka ya tashi, sai ka a'a, to ai jami'an tsaro ne. Kaga ya kamata jami'in tsaro a iya gane shi, ko ba haka ba? Duk da za su ce ma suna special duty. To amma dai tashin hankali ne karan kansa wannan ga ɗan ƙasa, a lokacin da wasu ƙasashe yaransu ba su san haka ba, ba su san yunwa ba, ba su san tsoro ba. To wannan ayar ba ta ne? A'a, akwai ta. Ba a yi ba ne? An yi mana. Amma a yanzu wanda ya zo yau yana buƙatar ka ɗauko mai dalilin da ya sa Allah ya yi wannan magana. An yi yunwar a baya kuma an yi tsoron a baya. Shi yasa a wani wuri ai Allah cewa ya falyabudu rabba hazal bait, su bautawa ubangijin Ka'aba wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga me? Daga tsoro. To kaga wannan amintarwa daga tsoro ɗaya ne daga cikin baiwa da Allah yake yi wa bayi. Idan Allah ya jarabce ku da tsoro, kuna tsoron kada a kawo muku hari kuna sallah, kada a kawo muku bom. Da yawa nakan yi bayani a nan, ba mutumin da ya fi taɓewa irin wanda ya je coci ya kai musu hari. Me dalili? Har kullum mu aikin da Allah ya ɗora mana a matsayinmu na musulmi, mu gamsar da wanda ba musulmi ba ya fahimci musuluncin nan ya musulunta, ba mu raba shi da rayuwar shi ba. Wannan baya cikin musulunci. Kuma wanda yake yin haka ma ai ba da sunan musulunci yake ba. Ko da ya jingina kansa zuwa ga me? Zuwa ga musulunci, shi ma ya san ƙarya ce yake yi. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa kaga a yau waɗanda suke da zalunci suke jingina al'ummar musulmi da ta'addanci, domin duk wanda ya tashi zai yi zalunci, zai yi ta'addancin da musulunci fa ya hana, sai ya jingina kansa da musulunci, yana faɗa wa mutane cewa abin da yake yi ma wai Allah ya sa shi, ko ba haka ba? Kuma sai a wayi gari ana shafawa musulunci kashin kaji. To don haka yan uwa, Alkur'ani ana fassara shi ne gwargwadon yadda aka samu yanayin zuruf. Muna gane wannan? Akwai inda zai buƙaci a tsawaita bayani don a gane, akwai inda kuma yana buƙata a takaita ne, in dai an gane ma'anar sai a yi gaba. Su wannan shi ma abu ne wanda ainihin za mu kula da shi. To sai abubuwa da kuka yi ta ji kuma ya zama lizaman alaina. Ko ɗazu ina ganin wani ya zargi malamai, ɗazu nake bibiya wata magana ce muka yi, sai yake zargin malamai cewa malamai ba sa faɗan abin da ya kamata, saboda mutane suna nema su maida malamai abin zagi, kamar yadda kake gana zagin sarkin musulmi, wanda sarkin musulmin nan ba gwamnati ba ne, ba gwamnati, bai da wani ƙarfi a gwamnatance. Wani abun ma da ya faɗe shi gare ya shiru, amma sai mutane su ta zaginsa. A ina ne aka ba shi wani iko a constitution? Ya kamata ka zama adili. To wannan zagin da ake wa sarkin musulmi, a gefe ɗaya kuma ana wa malamai, wai malamai ba sa faɗin abin da ya kamata su faɗi. Taro na ƙarshe da na je na Supreme Council for Islamic Affairs, ina ganin na dawo gidana kusan ƙarfe 3n dare, da yake ni ɗan nan nema, amma an tashi taron wajen 2n dare da wani abu. Don Allah, waɗannan malaman wanda mu ne matasa ko yara a cikinsu, waɗanda ake taron da su malaman ƙasar nan ne dattawa waɗanda suka haife mu, ana ganewa, da yawansu. Kaɗan ne daga ciki wanda suka girme mu, saura duk sun haife mu. Su ne suka raba dare suka baro garuruwansu, na Sokoto ya baro Sokoto, na Borno ya baro Borno, suka taru a nan don su tattauna kan matsalar musulmi.
A cikin abubuwan da aka tattauna babu guda ɗaya da ya shafi malaman ko a canja musu riga ko a canja musu mota ko gida. A'a, matsala ce ta al'umman musulmi Supreme Council ɗin suke tattaunawa. Jama'a, mun fahimta? A lokacin da da yawan mu muna baccin mu ko, amma kuma a lokaci guda muna kuma ƙara zargin malaman da gazawa, saboda ita rayuwar tamu ta ginu ne: yau ka zargi malami, gobe ka zargi limami, jibi ka zargi ɗan kwamiti. Kai ba ka da aiki sai zarge-zarge, kuma kai ma abin zargi ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To, abin da aka fita da shi a wannan taro suna da yawa. Daga ciki dai akwai yi wa ƙasa addu'a, wanda zan zo kan wannan. Abu na biyu, wannan majalisa ta malamai wadda take wakilta al'umman musulmi ta magantu kamar yadda kuka gani a talabishin da rediyo, kuma sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Tinubu cewa ya canja shugaban INEC, saboda al'umman musulmi da shugabancin musulmi gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Ba don ba musulmi ba ne, a'a, saboda rubuce-rubucen da ya yi ya kai ƙasar waje ce a kawo mana hari, kuma ya ce muna wa Kirista kisan gilla, ya dai wa musulmi sharri, yau musulmi ƙarya. Sai muke ganin mutumin da bai zama komi ba, bai maka adalci ba, ran da ya zama wani abu yana da wahala ya maka adalci. Da wannan ne dattawanmu, kowace ƙungiya, wannan magana ina ciki, duk wani shugaban musulmi da shi aka yi wannan ittifaƙin. Al'ummar musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaƙi cewa a ci gaba da yin kira da duk wani mimbari da wajen karatu cewa lallai musulmi ba mu gamsu da shugabancin wannan shugaban INEC da aka kawo ba, wanda yake da son zuciya, yake da ƙiyayya ta zahiri ga musulmi. A ƙasan nan aka cire musulmi daga ministan tsaro, minista mai girma Badaru, Allah ya saka masa da alkhairi akan ƙoƙarin da ya yi. Da aka cire shi aka kawo wanda ba musulmi ba, Christopher Musa, musulmai suka yi masa addu'a da fata alkhairi. Me dalili? Ana ganin an kawo wanda ya dace, sannan kuma ba mu taɓa jin wata magana ba dai zahiri daga bakinsa ta ƙiyayya da musulunci. In ma ya yi, to ba mu ji ba. To kuma shi mutum kana hukunta shi da abin da ka ji a wurinsa ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Me yasa musulmi suke wa Christopher Musa addu'a da fatan alheri, kuma a lokaci ɗaya suke kira a cire wannan Amupitan ko wane ne? Me yasa? Saboda wannan Amupitan maƙiyin musulunci, maƙiyin musulmai ne, kuma ba zai yi zaɓen gaskiya ba, ba zai yi adalci ga musulmi ba, don ƙiyayyarsa ga musulmi a fili ma take. Wannan fitinar da muke ciki a yau na zaluntar mu da aka yi, aka kawo mana sojojin Amerika, ai kaga daga cikin maganganunsu ne da kiraye-kirayensu ne wannan masifa ta same mu. Kuma waɗannan mutanen da kaga sun tsoma kafa a ƙasar nan, in fa ba Allah ya kiyaye ba, sai sun cinna mana fitina kafin su tafi, saboda haka suke. Allah ya gaya mana, manzon Allah ya gaya mana, kuma mu idan Allah ya faɗa mun yadda, idan manzon Allah ya faɗa mun yadda. So don haka ‘yan uwa, wannan shine kiraye-kirayen da ake yi, da fatan hukumomi za su ɗauki matakin da ya dace. Mun yi bayani akan abin da ya shafi a tsarin tambaya. Tsarin tambaya, idan an rubuto tambaya, in so samu ne, saboda lokaci da sallaman na nesa, tambayar yau za a amsa ta gobe insha Allahu ta'ala, saboda a rage aiki, ya zamanto abubuwa sun tafi wato yadda ake so. Abu kusan na ƙarshe, ko in ce shine ma dai na ƙarshen, abin da yake faruwa a ƙasanmu na zubar da jini, na yadda ƙasa ta rikirkice, musamman akan rayuka da lafiya al'umma da dukiyoyinsu. Babu ko shakka shugabanninmu, malaman addini suna ta kiraye-kiraye cewa a sanya Najeriya cikin addu'a. In ba don addu'a ba, da ƙasar nan tuni ta rushe. Muna ganewa? Addu'a tana da tasiri, kuma babu abin da ya kai addu'a. Nassin Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Bal daga cikin abin da ya tsoma mu a fitina hada sakaci da addu'a. Muna gane wannan? Wallahi a kullum nakan yaba wa mutanen jihar Borno, bil akhassi ka ce ko bare bari mutanen ma dai jihar Borno, kama wata al'ada ce ko ɗabi'a su ce da mutum ya ganka yana kyautata maka zato sai ce, "Mala, ai mana addu'a."
Kaga wannan kyakkyawan abu ne. Ko haɗuwa aka yi, maimakon a rabu haka na sai ce malam ai mana addu'a. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ba a wasa da addu'a. Mu runguma addu'an nan. Ana cinna wa ƙasar nan fitina. Mutum nawa ne ya ce Najeriya za ta rushe kafin 2020, kafin 2015, kafin kaza? Duk ba sun faɗa ba? Najeriya ta rushe? Allah bai rusa ta ba. Allah ya riƙe ƙasar sakamakon karanta Alƙur'ani da ake yi, sakamakon addu'o'i da ake yi. Kowa ya yi addu'an nan gwargwadon fahimtarsa, musamman yanzu muna watan Ramadan. Mu sa ƙasar nan cikin addu'a. Da kaga abubuwan da ke faruwa na kashe-kashe, a ce maka an tafi jihar Kwara an kashe sama da mutum 200 rana ɗaya, wannan bai zama wani abu natural ba. Akwai wani abu a ƙasa, akwai lauje cikin mai cikin naɗi. A sake zuwa jihar Naija a ce an yanka magidanta a kasuwa sama da mutum 40, wannan abun akwai matsala in ya ci gaba. A yau yau ɗin nan labari ya fito cewa a jihar Kebbi, waɗannan Lakurawa masu ikirarin jihadin ƙarya sun je sun kashe sama da mutane 30, sama da mutum 30 yau ɗin nan, ko ka ce daren jiya zuwa yau. Wallahi da wannan muke kira ga gwamnatoci a jihar Kebbi da Najeriya cewa su ƙara ba da ƙaimi, su ƙara mai da ƙaimi. Gwamnatoci a jihar Kebbi da ma Najeriya gaba ɗaya su ƙara mai da ƙaimi wurin tsare rayukan jama'a da dukiyarsu. Ana ƙoƙari, amma a ƙara. Gwamnatin tarayya ta yi da gaske wajen harkar tsaro. Sannan wani da na ji maganarsa ban ji daɗinta ba. Mutane su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tsaye da su. Abin da yake faɗa cewa ana kashe mutane alhali ga ya can ana bikin kama kifi. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya sani Allah zai tambaye shi. Bikin kama kifin nan ba kwana 2 ko 3 aka yi an gama ya wuce ba? Ko ba haka ba? Kuma mutanen garin ne suke zuwa bikin kama kifin domin su al'adar su ne, suna son su yi. Ai kaga yadda suka taru suka yi bikin kama kifin. Me ya alaƙa kama kifi da kashe mutane? Wasu mutane, mu dai daga cikin 'yan siyasan mu nan da ba su da tsoron Allah, wani yana iya cinnawa gwamna mai ci, ya ta cinna masa wuta, yana haifan masa da matsala, yana jagwalgwala lamarin tsaro saboda a zargi mai ci. Duk waɗannan abubuwan da kaga ba su rasa nasaba da siyasa, saboda mu ba mu iya siyasa ba ma. Da rayukan mutane za ka yi siyasa? Da jinin mutane za ka yi siyasa? Da mutuncin mutane za ka yi siyasa? Mu sani cewa zaman lafiyan ƙasar nan shine zaman lafiyan mu. A ranar da ka zama gwamna ko shugaban ƙasa, ran nan wasu za su fara ƙulla tuggun yadda za su sauke ka. Duk wanda ya riga ya zama, Allah ya zaɓa. Mulki mutum ɗaya yake yin sa, ba mutum biyu ba, mutum ɗaya ne yake mulki. Daga ran da ka tura wani, kai ma daga ran na wani ya ɗiga ɗan bana yadda zai ture ka. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka muna jajantawa jihar Kebbi, tunda abu ne da ya faru sabo. Muna roƙon Allah, waɗanda aka kashe ɗin nan, Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi shahada. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ya zaunar da jihar lafiya da sauran jihohin musulmi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Inda ake fama da hatsaniya, Allah ka kawo salama da aminci. To, a shekarar da ta gabata, 'yan uwa, za mu tashi dai aya ta 144, faɗin Allah ta'ala: wa ma Muhammadun illa rasulun.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. أفإن شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسيجزي الشاكرين.
Sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da malam ya karanta mana akwai zikiru isha'ati shahadatin rasul sallallahu alaihi wasallam, wato za a ambata mana yadda aka kwarmata yin shahadar manzon Allah, cewa annabi ya mutu, an kashe shi. Aka samu wani kwarmato, aka yada wannan labari, kuma labarin ya yadu kamar wutar daji. Hakan ya haifar da firgici ga wasu, rudewa ga wasu, da dai abubuwan da suka faru suka faru. Sannan wa bayanul mawqif sahihi min zalika. Sannan a wannan ayoyi an yi mana bayanin matsaya ingantatta, abin da ya faru na gaskiya. Shi yasa babu inda za ka samu labari na gaskiya wanda ba shakka irin littafin Allah Alkur'ani, sai kuma ingantattar sunnar Manzon Allah, wanda ita sunna ita ce take bayanin Alkur'ani. Ku aje duk wani mutumin da ya ce kada a yi aiki da hadisi, idan aka aje mishi Alkur'anin da ya fassara, sai mu ce kai waye baka izinin fassarawa? Domin dai annabi kaɗai ke da izinin fassara mai Ƙur'ani. Kai waye baka izini? Ko ba haka ba? Kaga kai ma ka ɗauko ruɗani nan gaba ɗaya. Na sha ba mu misali, yau za ka je aikin hajji, so nawa za ka zagaye ɗakin Ka'aba? A ina ka faɗa haka Ƙur'ani? Eh, zagaye ɗakin Ka'aba sau nawa za ka yi? So 12? So bakwai? Ina neman aya da ta ce ka zagaye ɗakin Ka'aba so bakwai. Sannan za ka sanya ɗakin Ka'aba hannun hagu ne ka zagaya haka, ko hannun dama ka zagaya haka? Wane ne daidai? Kuma kowane ka faɗa sai ka ban aya wadda ta ce haka. Kuma daga daidai ina zan fara? Daga ƙofar Ka'aba ko daga bayan Ka'aba? Daidai ina zan fara? Shi ma sai ka ban aya. Kaga wanda ya ɗauko cewa ba za a yi aiki da hadisi ba, ya ɗauko mai ruɗanin da shi ma bai iya fita a ciki. Babu inda Allah ya faɗi nawa za ka bayar na zakka. Allah ya faɗi a yi zakka, ya faɗi waɗanda za a baiwa zakka, amma nawa ne in kana da shi za ka yi zakkan? Wannan bayani sai ka dawo littafan furu'a, sai ka dawo wajen malamai su yi maka bayani gwargwadon abin da aka samu a hadisi. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala ya ce watan Ramadana da ya saukar da Alkur'ani a ciki, amma bai faɗa maka ba shi watan Ramadana shine watan 3 ko watan 7 ko a'a. Qur'ani bai faɗa ka ba, ya dai ce watan me? Ramadan. Wane ne Ramadan din? Shine watan 9. Idan muka ce mu yi ta kawo wannan, ai suna da yawa. To shi yasa malam ya ce wa bayanul mawqifis sahihi, da yin bayanin matsaya ingantatta dangane da abin da ya faru. Mun karanta a baya yadda aka yi yaƙin Badar. Yaƙin Badar yaƙi ne da Allah ya ɗaga musulunci da shi. Wasu ma ba su san labarin manzan Allah ba kwata-kwata sai da aka yi faɗan Badar. Suka ji labarin wani mutum ya bulla a yankin Larabawa, har ma saɓani ya shiga tsakaninsa da Ƙuraishawa, an yi yaƙi kuma ya yi nasara kansu. A nan ne sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ma inda bai kai ba, ya yaɗu, aka ma san da'awar manzan Allah. Yaƙin Badar ba ƙaramin nasara ba ne. An kashe mutum 70 cikin kafirai, an kama 70 bursuna. Allah ya ba annabi nasara tare da cewa kafirai sun wuce 1000. Ana gane wannan? Musulmai kuma ba su wuce su 300 ba. Eh, yanzu misali ai kuna kirgawa ne da abin ƙirga ko ku tura na'ura ko? Da akwai masu ilimin ƙirga mutane ba da na'ura ba. Ɗaya daga cikin kafiran Allah ya bashi wannan ilimin. Da aka ce je ƙirga musulmi ya ga su nawa ne, kawai sai ya hau dokinsa. Musulmai na tsaye-tsaye, wasu na zaune, da ya keta cikinsu ya sake dawowa sai ce su 300 ne, ɗan abin da yake saman 300 bai da yawa, kuma musulman 300 ne da 16.
Hawa doki ya gitta cikinsu kawai ya fita, saboda sani ilimi ba ƙarya ba ne. Kamar Sayyidina Abubakar ne, duk wanda ka nuna cikin Larabawa ka ce wane, zai ce dan wane kenan, dan wane, dan wane, har sai ya dire. Allah ya ba Abubakar wannan ilimin. Amma mu nan wani ka ce ya tsallake baban shi ya kawo sunan kakan shi, to daga nan ilimin shi ya ƙare. Mafiya ba haka muke ba? Daga wanda ya kakanmu ilimin mu ya tsaya. In kaga wanda zai iya wuce kakansa, sai wanda suke 'ya'yan manyan gida, wanda tarihi ne ya taskace musu, su ma ba su suka taskace ma kansa ba. Mun fahimci wannan ko? To bayan an yaƙin Badar, Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara. Sai kafirai suka kullaci manzan Allah, sai suke neman ina za su rama kuma yaushe za su rama. Da shekara ta zagayo, sai aka kullo yaƙi, aka sake tunkaro manzan Allah. Shine yaƙin da ake ce ma faɗan Uhudu. Faɗan Uhud, wannan babban yaƙi ne aka yi da ake ce ma yaƙin Uhudu. Wannan babban dutsen da ka gani a garin Madina, wanda ya kai kilomita 10, duka girman dutse ɗaya ne. A gindin wannan dutsen, a jikinsa ne aka yi faɗan Uhudu, wanda Alƙur'ani ya ambaci wannan yaƙi saboda abin da ke cikin wannan yaƙi na darussa. A lokacin da aka zo aka fara yaƙin, kamar yadda za mu ji nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban kwamanda, kuma yana karɓan umarni ne daga malaminsa mala'ika Jibrilu, abin da ya zo masa da shi daga wurin Allah. Allah ya tsara masa yadda za a yi. Annabi ya zartar, ya ware mayaƙa guda 50, ya ce ga wani ɗan ƙaramin dutse nan, ba babban ba, ku hau ƙaramin dutsen nan, duk wanda zai zo kanmu sai ya biyo nan, idan ya biyo ku tashi da shi. Annabi ya ba su umarni, idan mun yi nasara ko kun ga ana ɗibar ganima, kada ku sako. Idan ma mu aka yi nasara a kanmu, ku dai 50 ɗin nan kada ku sako. Menene umarnin? Kada ku sako, kar ku sako, sai idan na ce ku yi mai ku sako. To idan za a samu jarabawa, sai a samu tuntuɓe. To don haka nan da aka yi nasara ana ɗibar ganima, wasu na ganin kamar yaƙi ya me ya ƙare. Alhali yaƙin bai ƙare ba, jaula ce, kewayen farko aka kafsa, musulmi suka yi nasara, suka lallasa kafirai, suka yi musu ba daɗi, kafirai suka tsere da su da matansu da gangunansu da giyarsu da shigarsu na alfahari, aka yi musu kaca-kaca, suka ranta a nakari. To aka bi su ana ɗiba ganima, sai wasu 'yan ba ni na iya suka yi kuskure cewa ai yaƙi ya ƙare, ga ya can ana ɗiba ganima, mu sakko. Kwamandansu ya ce a'a, umarnin manzan Allah shine kada mu sakko, don haka kada a sauka. To duk yadda ka kai, idan aka rinjaye ka, dole ba yadda ka iya. Aka samu waɗanda dai suka sako, suka sako mafi rinjaye. Wannan wurin da Annabi ya toshe, sai wurin ya buɗe. Dama nan ne inda kariya take. Akwai ƙwararren mayaƙi Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba, yana yaro matashi, ya hana bataliyar da aka bashi, ya hana ta shiga yaƙin, yana jira a samu dama, don ya karanta yaƙin tun da ƙwararren mayaƙin ne, ya san abin, ya san suna tsoma kafa sunansu gawa. Sai ce kowa ya dakata. Suna kallo ana kashe 'yan uwansu. Yana ganin ƙofa ta buɗe, sai ya zaburi dokinsa, ya kira sojojinsa suka bullo ta nan. Musulmin da ke bin kafirai a baya suna sara, suna suka, suna kashewa, sai ya bullo musu ta baya. Sai ya zama na ga makiya a gabansu, ga makiya a bayansu, an musu mai ƙofar rago. Nan fa aka ci gaba da saran musulmi. Wannan matsala da aka samu sai da ta shafi manzan Allah. Aka jefa Annabi cikin rami, aka karya wa Annabi haƙori, aka harbe shi da wani makamin da ya makale a fuskar manzon Allah. Abin bai yi kyau ba. To sai mai kururuwa ya yi kururuwa cewa Annabi ya rasu, an kashe Annabi a wannan fada, Annabi ya yi shahada. Shi yasa shi mai wannan tafsiri Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, ya ce abin da wannan aya za ta karantar da mu zikiru shahadatin rasul. Yana da kyau ka san me aya za ta karantar da kai. Ambaton labarin annabi ya yi shahada, da gaske ya yi shahadar, da gaske annabin ya mutu, ko kuwa me gaskiyar magana? Sai ya ce wa bayanul mawqifi sahihi, da yi mana bayani akan matsaya ingantatta. To yake cewa lamma hazama man hazama minal muslimina yawma Uhud, lokacin da wanda ya karye ya karye ranan faɗan Uhudu daga cikin musulmi, wanda ya tuntsure ya tuntsure ya faɗi a wannan yaƙi, wa qutila man qutila minhum, aka kashe na kashewa cikin musulmi, wanda da musulmi ke kashewa sai aka dawo kashewa musulmai. To aka kashe wanda aka kashe, na da shaitanu, sai shaidan da kansa ya fito ya kururuwa. Shaidan da ka sani, Iblisu, shaidan ya ce: "Ala inna Muhammadan qad qutil, ala inna Muhammadan qad qutil." Ga musulmi ana ta sara, ana suka, ana harbi, ana kashewa, an ji wa annabi rauni, an jefa annabi cikin rami. Sai ko shaidan ya fito da siffan mutum: "Mutane, ku saurara, an kashe Muhammadu, kowa ya saurare ni, an gama da Muhammadu." Ya ci gaba da faɗin wannan magana. Yanzu wannan magana ko kafin a fara yaƙin ne, ya za ta karya zukatan musulmi? Ina ga ana tsaka da yaƙi, kuma annabin gashi ba a ganinsa a filin yaƙin, an samu inda aka tura annabi cikin rami. Yaƙi bai yi kyau ba. Yau da za a sauke ka daidai dutsen Uhudu, a sauke ka a mota, a ce ka koma cikin Madina, rana kawai ta ishe ka. Rana haka wurin yake, babu wata bishiya da za ka je ka dan samu sauƙi, tsakiyar rana. Kuma wannan fada an yi shi ne da hantsi, rana ta riga ta yi zafi. Labari ya bazu, shaidan ya buga kururuwa. Waraja Ibnu Qam'a ila mushrikin, wani da ake ce masa Ibnu Qam'a ya zaburi doki: "Ku yi bishara ya ku arna, yau dai Muhammadu an kashe shi." Ya kai musu wannan labarin, sai suka samu ƙwarin gwiwa. Daga cikin abin da yake faɗa ya ce: "Qataltu Muhammadan, ni da kaina ma na kashe Muhammadu." Fauka zalika fi qulubi kathirin minan nas. Wannan magana tashi sai ta yi tasiri a cikin zukatan da yawa daga cikin mutane. Kada ka zargi sahabbai, ni da kai yau kila in damu ne sai mun fi rudewa. Ba ƙaramin magana ba ce a ce maka an kashe manzon Allah, magana ce babba. Wannan magana ta ainihin fada cikin zukatan mutane da dama. Wa taqadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kada qutil. Mutane suka kudura cewa lalle an kashe annabi. Wa jawwazu alaihi zalika, suka ɗora mai batun kisan nan cewa lalle kisan ya tabbata. To wannan abu ne wanda ya ainihin sanya rauni, ya sanya rauni cikin zukatan musulmi. Kama kada qasallahu an kathirin min al-anbiya alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba mu labarin da yawa daga cikin annabawa, da yawa daga cikin annabawa ai kashe su akai, kamar yadda aya za ta yi bayani nan gaba, ko ba haka ba? To idan an kashe wasu annabawa, kenan ana iya kashe ma manzon Allah, mu ma ana iya kashe shi. So don haka sai al'amari ya shiga cikin zukatan mutane, hayaniya, wuri ya ruɗe. To sai Allah ta'ala ya ce: "Wa ma Muhammadun illa rasulun." Annabi Muhammad bai kasance ba face manzo, face annabi, manzo ne kamar sauran annabawa da manzanni da suka wuce. Muna gane wannan? Wa ma Muhammadun illa rasulu. Sai Allah ta'ala ya ce: "Qad khalat min qablihi rusul." Manzanni sun shuɗe kafin zuwansa. An yi manzon Allah annabi Nuhu, an yi annabi Hudu, an yi annabi Salih, an yi annabi Ibrahim, an yi manzanni da dama sun shuɗe, sun wuce a baya. Muna gane wannan ko? Ai lahu uswatun bihim fir risala. Annabi yana da abun koyi a wajen saura da suka wuce, su annabi Ibrahim da sauran annabawa.
Annabi yana da abin koyi akan abin da ainihin suka yi na manzanci. Eh, wato yana da uswa kenan, abin koyi. Wanda wannan abu da ya faru, babu ko shakka malamai suka ce fi jawazil qatl alaihi, halarcin ko yiwuwar a iya kashe annabin, zai yiwuwa iya kashe shi. Eh, zai yiwu. Wani mutum ne daga cikin muhajirai, marra ala rajulin min al-ansari wa huwa yatashahhatu fi damihi. An riga an zubar da maza, wani ya mutu, domin a yaƙin musulmi 70 aka kashe. Musulmi nawa? 70, daga ciki har da baffan manzon Allah Hamza, sayyidu shuhada'i, wanda annabi ya ji zafin mutuwar Hamza. Annabi ya ji zafi. Hamza yana kan ganiyarsa, musuluncin nan ya samu ƙarfi da shi, kuma yana daga cikin waɗanda tashin farko suka rusa kafirancan. Amma waɗancan na kan dutse suka ɗora su a wani matsayi mara daɗi, tare da cewa jarabawa ce daga Allah. Sai suka samu kansu a tsakiya, gaba makiya, baya makiya, kuma akan doki. So da haka wani mutum ya zo ya wuce, mutumin Madina ya wuce wani mutumin Makka ya wuce wani mutumin Madina, male-male cikin jini, yana kwance cikin jini, an sassare shi ko'ina, jiran mutuwa kawai yake yi, amma ya sha sara, gashi kwance. To kaji, bayan ya gan shi a kwance, faƙala lahu, ya ce, ya fulan, ya kai wane, ka ji labarin da ake yaɗawa? A sha'arta anna Muhammadan kada kutil? A zuciyarka ka yadda cewa an kashe annabi? A zuciyarka kai ka yadda cewa da gaske ne an kashe manzon Allah? Faƙala al'ansariyu, mutumin Madinan na wanda yake kwance cikin jini, ya ce, in kana Muhammadun kada kutila, in ma da gaske ne an kashe manzon Allah, faƙada ballaga, ai ya riga ya isar da musuluncin, ya gama aikin. In ma da gaske ne an kashe annabin, ai ya gama aikin, ya riga ya isar da saƙon Allah. Don haka faƙatilu an dinikum, ni dai kaga halin da nake ciki, ban iya tashi, an gama da ni, amma ku da kuke da sauran amfani, ba gudu za ka yi ba, ko ma ku yaƙi ku kare wannan musuluncin. Faƙatilu an dinikum, ku je ku yi yaƙi ku tsara addininku na musulunci. Malam, mutumin da aka sassara yana kwance cikin jini shi ke ba da wannan shawara. Mu fa a yau ba wai yaƙi za ka yi ba, kawai zuwa za ka yi midiya ka yi magana akan gaskiyar al'amari, sai mutum ya gaza. A fito da turanci a zagi musulunci, ga mu da masu turanci amma bai da amfani. Duk turancin da bai kare musulunci, mu mai amfani shi wurinmu? A'a, matasa, ku ba ku da digirin ne? Ba ku iya turanci ba ne? Ya za a yi wa musulunci ƙarya ku yi shiru? Ya kamata kuma ku rubuta takarda ku kai Amerika, duk da mutanen banza ne, amma ƙarya ce aka yi musu, ƙila cikin su a iya samun mutanen kirki ɗaya. Ku rubuta ku ce ƙarya ne. Mu ne rana ɗaya muka yi jana'izar sama da mutum 600 a Filato ranar sallah. Ku kai bidiyon da aka ci naman musulmi aka gasa ranar sallah, duk ba ba? Ko mu baƙi ne a ƙasar nan? Zuwa muka yi bayan ƙasar nan ba ne? Mu ne muka yi jana'izar mutanen mu mutum 600, don haka mu ake wa genocide. Kuma ku rubuta ku kai. Amma an ce an muku ƙarya kuma kun yi shiru, kuma asumtu ridan, shiru yarda ne. Lokacin Boko Haram, mutanen da suka rasa ransu a Boko Haram, kaso 100 90 musulmai ne. Ana ganewa? 90 victims na Boko Haram, 90% they are Muslims, kowa ya sani. Sannan wannan banditry da ake yi, idan ka ƙirga victims of wannan banditry din, almost 90% they are Muslims. Idan ka ƙirga faɗan addini, religious crisis da waye, za ka samu more than 80% they are Muslims, victims they are Muslims. A ƙirga mana mutanen da aka kashe, ba tarihinsu ne? Ba a san su ba, ba a san gidajensu ba? Ku ba ku yi rubutu mana, me ya amfanin turancinku? To amma ina, kun ƙyale mu da faɗan.
Mu yi faɗa a masallaci, a mimbari, mu zo muna faɗa a midiya. Ko ba kuke yi ba? Sai dai mutum ya kwance-kwance ya zagi malami. Wa kai ka san irin wanda kake zaga, irin malaman da masu haƙuri. Ko ba haka ba? Ato ai karan bana maganin zoman bana. Za ka ga yaro ɗan iskan gari yana zagin dattijo da sunan siyasa. Mu ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Dattijo ɗan shekara 70, yaro ɗan shekara 20 ya fito yana zaginsa. Akwai hankali a nan? Haka ya kamata society mai koma? Idan ma za a zagai, ba wanda ya cancanta ya zagai. A lokacin da ka zagi tsaran ubanka, kai ba za a zagi ubanka ba? Ko shafaffe ne shi da mai? Ka zagi tsaran ubanka wanda yake shekara ɗaya yake da ubanka, ana gaya ma ba daidai ba ne, ka zazzage shi. To kai ma dole a kafe hoton ubanka a ce mai tsohon mai tsohon banza, kamar yadda ka ce shi wanda ka zaga ba uban wani ba ne. Wannan abun ba zai taimake mu ba, ba daidai ba ne. Ya kamata mu saba wa kanmu, mu zama categories. Akwai maganar da yau wannan masallacin da wani abu zai taso, ana so a yi wani magana da sunan masallacin, ba masu shekaru da suka dace su yi, babu kwamiti, babu limamai, sai ka saɓi baki kawai ka je kai magana da yawon masallaci, waya ke ka? Jama'a, muna fahimta? Ba daidai ba ne. Abin da ake kawo mana da sunan freedom ƙarya ce. Mu kiyaye matasa, ba daidai ba ne. Sai kuma zagin malamai. So biyu wannan incident yana faruwa a nan, kuma wallahi duk a gabana aka yi, kuma duka a gidan abinci. Wani gidan abinci nan dan wajen park ɗin can na Wuse 2. Shi ko wani mutum ne ya zauna, wani ya kunna wa'azin wani malami, ya je ce, "Har yanzu kana sauraron waɗannan malaman? Ai duk 'yan iska ne malaman nan, ai malaman ƙasar nan kakaf 'yan iska ne." Haka ya ci gaba da zagi, ya fi awa ɗaya yana ta zagi, yana ta zagin malamai, duk 'yan iska ne. Bi ma'ana wanda ya malamin da ya ɗaura auren uwarshi, malamin ɗan iska ne, shi yasa ya ɗaura auren ubansa da uwarsa. Kun gane? A kware kuwa, malamin da ya ubansa sallah ai dan iskan malami ne. Abin da yake faɗa kenan, ko ba gane ba? A to ba dan iskan gari ba ne shi, yana zagin malaman addini. Me suka tsare maka? Me kai musu? Me suka yi ma? Idan wani malami ɗaya ya laifi, duk sai malamai su zama mutanen banza? Malaman cikinku su ne zababban cikinku. Wannan haka yake. Malami yana tsangaya yana koyar da Qur'ani, ka zagai, ka ce duk malamai. Kuma ko da malami ya yi laifi, ya maka laifi, haka ya kamata? Ba ka duba alkhairinsa ka raga masa ko don shekarunsa? Amma da yake an koya wa mutane zagin malamai da sunan freedom. Ba kwanan na ta fito ta zage wani malami, ita ma mara natsuwa. Duk rashin natsuwa da jahilci, ba haka ya kamata ba. Ko da malami ya gaina ra'ayin shiga siyasa, ya je ya yi mana. Siyasa ba kalmar Larabci ba ce? Ba a Musulunci aka sami sasa ya susu siyasatan? Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Kuma kuka ce 'yan siyasa sun lalace, malamai su zo. Ku kuka faɗa. Tun daga zuwan guda ɗaya kun fara zagi, idan 10 suka zo ya za a yi? Kwara ɗaya ne fa ya zo, kun fara zagi. Wani abin da ya faru a satin nan, shi ma a gidan abinci ne. Muna fitowa program daga National Mosque, an yi launching wani littafi da aka yi, wasu 'yan uwa daga jihar Katsina, wanda muka faɗa a nan. Ina zuwa wurin na zauna, wani ko gane ne yayi ko kuwa dai zagin malamai sun kai su 10. Ai malamai za mu ga ɗan kaza kazan uban kaza, yana zagi da zai fito ya ce a yi kaza. Wato shi abin da ya ɗauka, shi a matsayinsa yana iya cewa a yi kaza, shi malami ne, bai da ‘yanci. Wato mutane fa suna nema su cire malamai ‘yancin sanya riga. Idan misali ya ga malami da riga, ana so a tambaye shi ina ya same ta, ko ba haka ba? Rashin mutunci ne da rashin tarbiyya. Ina ya samu rigan? To sadaka aka bani. A to ba kana so ka sani ba? Eh, to sadaka aka ba da. Ce ai malamai sun je bara. Kuma nan sai a ce to idan kuma ce a siya yi, to ina samu kuɗin? Bi ma'ana da magana da rigar sawa da gida, kowa dai yana so riƙa muhasaban malamai.
Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa a yau malamai masu inganci, masu quality, masu capacity da za su ba da ilimin addini duk sun bar Islamiyya illa kaɗan. In kuna da malaman ko ku riƙe su. Kun san dalili? Saboda malami baya iya ci gaba a Islamiyya. Abin da zai samu bai iya riƙe rayuwarsa, ya sai masa gidan shiga, yana da kama da wahala. In ka san malamin Islamiyyan da albashinsa ya isa cin abinci har ya ajiye, sai gida, ya biya wa ɗansa makaranta, ya komi, sai ka kawo shi. Kai ma ka san babu. Ina magana da kai ne a matsayin malamin Islamiyya. Tun da na tashi Islamiyya na sani. Amma an fahimta? Su kaga abu ne wanda ina ciki, sai dai kawai in kana so mu yi jayayya to sai mu yi. Kuma kila masu koyarwa Islamiyya na fika alaka da su. Mafi yawan maluman da na sani malaman Islamiyya a garin nan, akwai wanda muka yi ta yawo musabaka da shi, ya saka wata hula mai sunan yawwa, wata hula mai haka, ya saka wata riga ya tsuru abin nan, ya zo wajen wa'azi, ana wa'azi sai ya nemi wuri sai ya zauna. Sai na ce, "To jama'a, ina so zan tona asiri." Kai ko tona asiri? Na ce, "A'a, wannan da kuke gani zaune mahaddacin Alkur'ani ne, gangaren gangariyan mahaddaci, tantagariyar mahaddaci, amma ya sako hula mai haka, ya sako riga mai rabin hannu, ya sako tsukakken wando, ya zo ya zauna. Kada ka ce mashi malam, bare ka haɗa shi da Islamiyya. Inda kake zuwa neman kuɗi nan kuka haɗu. In ba an gaya ma waye shi ba, baka san waye shi. Wannan ya bar Islamiyya, wancan ya bar Islamiyya, nan da shekara 10 waye su waye malamai kuma? Kaga matsala ce. Jama'a, mun fahimta? Ana ƙoƙarin a gyara yanayin. Wato wannan abin muna fito muku da shi ne a matsayin waƙi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya jama'a, duk abin da za mu yi, mu kalli shari'a, mu kalli musulunci kafin mu yi shi. Mu sani Allah zai mana muhasaba akan kowane abin da muke yi. Wannan musuluncin da ka gani, akwai yadda aka biyo aka biyo ya kawo gare mu, kuma akwai waɗanda suka yi wannan aikin. Jama'a, muna gane wannan ko? Suka yi tsayin daka, tsayuwar daka, musuluncin nan ya zo gare mu. Duk wanda ka gani yana wata hidima ta musulunci, a masallaci ne, a makaranta ne, a wani wuri ne, idan kana iyawa ka yi masa addu'a, in baka iyawa ka ja bakin ka yi shiru. Allah muke roƙo da ya gyara zuciyarmu. Tunzu wannan shela da aka yi, aka ce annabi ya mutu, an kashe annabi, ka duba yadda wannan ya ba da amsar da ya kamata ya zama darasi ga duniya, cewa in ma da gaske ya tabbata an kashe annabi, ai ya riga ya isar da saƙo, ku je ku tsaya ku kare addininku. A yau kana iya kare addinin musulunci da turancinka da bokonka da abin da ka iya. Shi yasa ko boko za ka yi, ka yi niyya mai kyau kawai. Wallahi kana iya zuwa aljanna da karantar da ilimin boko in dai ka gyara niyya mai kyau. Domin ilimin boko nan daga musulunci aka tsamo shi, namu ne. Hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi. Ilimi ne na kere-kere da sana'a. Don haka kowa a inda yake da ilimi, musamman fannin jarida da lauyanci da sauransu, ku tsaya ku ba addinin ku kariya. Wai mutum baya so a ce mishi shi mai tsananin addini ne, sai ya shiru ana zagin musulunci. Ba daidai muke yi ba, ba daidai ba ne. Muna zama ne da mutanen da ba su da kunya. Idan muka ce za mu yi ta kawo abubuwan da aka yi mana, sai mu tashi karatun nan ba mu lissafa ba, kuma kowa ya san an yi. Amma me, ba mu taɓa rubuta takarda mun kai ƙarar wani ba, saboda mun san wala taziru waziratun wizra ukhra. Waɗanda suka tare Janar Alkali suka kashe shi, kila ba sun yi ba ne da yawun dukkan Kiristoci, ko ba haka ba? Su suka ga dama suka yi wannan aika-aika. Don haka ko hukunci za a tsaya kansu. Waɗanda suka tare 'yan maulidi suka kashe su, haka kila ba da yawun sauran Kirista suka yi ba, ra'ayinsu ne. Waɗanda suka tare 'yan ɗaura aure kwanan nan a Filato suka kashe su, su ma sun yi ne da yawunsu. Jama'a, muna gane wannan? Ba zai yi mu ɗora ma dukkan Kirista laifin wasu ɗaiɗaikun Kirista ba. To haka kuma ba za a iya ɗora wa musulmi ba laifin Bello Turji da Dogo Gide, ko ba haka ba? Ba za a iya ɗora wa dukkan musulmi laifin Shekau ba. Ai ba adalci. Kana nufin nan duk mabiyan Shekau ne mu? A mu ba mabiyansa ba ne, hasali ma ba mu tare da shi. Kana nufin nan duk mabiyan Bello Turji ne? A'a, Ba mu tare da shi ba, mu yarda da abin da yake ba, dan yana cutar da mu, yana cutar da addinin mu, yana ɓata mana saƙo. Jama'a, muna gane yadda abin yake? So amma me Bahaushe ce, dokin mai baki ya fi me ya fi gudu. Shin ku ba za ku fito ku yi wannan bayanin ba? Shi na abin kawai da muke nema a wurinku matasa. Waɗanda suka yi addinin nan matasa ne. Ka je ka yi rubutu. Akwai wani bana iya riƙe sunan shi a Facebook, wato duk sanda na ga rubutunsa sai na masa addu'a, Allah ya maka albarka, kana mana ƙoƙari, rubutun nan da kake yi kana bayani akan reality, hakikanin gaskiya, ba ƙaramin taimako kake ba, tunda Allah ya baka lokaci, kana da samartaka, ga ilimin boko kana da shi, turancin ka iya, kana tare mana abin da yake mai girma. Idan akwai ire-irensa, kaga ba sai mun yi magana ba. To don haka nan wannan ba an sare yana kwance cikin jini ya ba duniya sako cewa ko da ya tabbata an kashe annabi, ku je ku yaƙi ku kare addininku. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai Allah ta'ala ya faɗi munkiran alaman hasala lahu da'afun. To sai Allah ya koma kan waɗanda suka samu rauni, domin wannan magana cewa lalle an kashe annabi, babu ko shakka wannan magana dole sai ta sanya ma wasu mutane rauni a ainihin cikin zuciyarsu. Dole sai sun samu mai rauni. Wannan rauni sai Allah ta'ala ya ce wa manyan qalibi ala aqibai, wanda ya juya akan dugadugansa don annabi ya mutu sai ka bar musulunci, falan ya durra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komi ba. Sanda Allah ya faɗi wannan maganar ba a bar musuluncin ba a lokacin, amma kuma sai da hakan ya faru, ba wai a yaƙin ba, da annabin ya zo ya rasu fi'ilan aka ga lalle annabin ya rasu kuma tabbas ya rasu, sai da wasu suka yi ridda kamar yadda za mu ji nan gaba. Sai da aka yi kare jini biri jini aka taimake su aka dawo da su cikin musulunci, amma an yi riddan. A to mu dai dama annabin ne muke bi, tun da ya rasu mun bari. To ba ilimi mai zurfi. So don haka nan Allah ta'ala yake cewa a fa'in mata, haka ne ko? Idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, shine au qutilan qalabtum ala aqabikum, ko aka kashe annabi za ku koma kan digadiganku ne, za ku bar musuluncin ne? Kaga nan ba Allah yana tambaya dan ya sani ba ne. Wa man yanqalibe ay wa man yartadide, ana ganewa al-irtidad kenan, ridda, ar-ridda. Wa man yartadid, wa man yanqalibe ma'anar shi shine wa man yartadid, wanda yayi ridda bayan mutuwar annabi ko bayan an kashe annabi yayi ridda, falan yadurra, wato falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komi ba. Wasa yajzillahu shakirin, kuma Allah ta'ala zai ba da sakamako ga waɗanda suke masu bin Allah, waɗanda suke wa Allah biyayya, Allah zai ba da kyakkyawan ainihin sakamako gare su. Su wane ne a shakirin? Allazina qamu bi da'atihi, waɗanda suka tsayi wurin yi wa Allah da'a, wa qatalu an dinihi, waɗanda suka tsaya suka yi yaƙi don kare musulunci. Ana kare musulunci da takobi, ana kare musulunci da bairo. Kun gane karatu? Ba na so ne in yi dogon magana, kun fahimta ai. Idan aka samu wasu mutane sun yi ta'addanci, sai a ce Islamic jihadist, ba haka ake cewa ba? Amma idan misali yankin Inyamurai ne, sai a ce unknown gunmen. Na farko a ce musu unknown, kuma ƙarya ne, they are well known, amma sai a ce unknown gunmen, 'yan bindiga. Mu kuma namu nan 'yan ta'adda. Mu abin da muke so duk a raɗa musu suna iri ɗaya. Waɗanda suka kashe wani Ahmad Gulak ba 'yan ta'adda ba ne? 'Yan ta'adda ne. Ko da kana da saɓanin siyasa da shi, ai mutumin mu ne, ɗan yankin mu ne, ɗan uwanmu ne musulmi, kuma ba za mu ji daɗin zubar da jininsa ba a kan titi, ba mu ji daɗi ba. Sannan aka samu da suka kashe wata mata, wata Harira ko, da 'ya'yanta huɗu ne ko uku ne, Haka aka zubar da jininsu. Wanda suka yi wannan aikin ba 'yan ta'adda ba ne? Sai aka ce an kashe wata mata by unknown gunmen. Aka buga wani turanci na banza, wai unknown gunmen, aka buga wani turanci haka aka yi shi. Wa'yansu 'yan bindiga da ba san su ba, maimakon a ce wasu Christian jihadist, ko ba ka ba? In dai nan Muslim ko Islamic jihadist, can kuma sai a ce mai shi ne adalci. Wannan ibara da ake ɗora mana ita bai kamata mu bari ba. Ya kamata mu tashi mu ce ba daidai ba ne. Shi ne wayewa kai, ko ba haka ba? Mu addinin zaman lafiya ne. A zo a yi zube ban ƙwarya ta a ga tun da ake zalunci ƙasan nan, suwa aka fi zalunta? Mu aka fi zalunta, mu aka fi zalunta. Amma ba mu da baki, ba mu da midiya. Hey, midiya, wallahi yanzu ina mai tabbatar maka da ka sai bama bamai da bindigogi, gara ka sai gidan jarida, sai ka fi amfanin mu. Ana ganewa ai. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan mahimmancin midiya, kuma an yi istinbadin wannan daga Alkur'ani, mahimmancin hanyoyin sadarwa. Ka duba lokacin da aka samu alhuda-huda, Annabi Suleiman ya ce sai na yayyanka shi, sai na mai kanti, ya gama dogon bayani, ya ce aula ya atiyan ni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja gamsassa. Fa makasa gaira ba'idin, ba daɗe ba sai gashi. Faƙali ya ce a hatto bi malam tuhitu bihi, na san abin da baka sani ba. Annabin Allah, manzo fa, alhuda huda tsuntsu, ya ce na san abin da baka sani ba, na gano abin da baka gano ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma daga garin Saba'a da labari tabbatacce. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum. Illa ta farko, na samu mace, ita ce sarauniyarsu, amma fa tana da ƙarfi. Wa utiyat min kulli shay'in, komi tana da shi, ta shirya. Walaha arshun azim, tana da wani irin gado, wata kujerar mulki ta a zo a gani, da gaske take mulkin. Sai ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Wannan shine wuri mafi muhimmanci da Annabi Suleiman yake nema. An aiko shi ne ya kauda mutane daga bautar wani Allah zuwa bautar Allah, ko ba haka ba? Sai ce to na same ta ita kanta da mutanenta suna wa rana sujada, sun bar Allah. Wanda ya zayyana musu wannan shaidan ne. Har daga ƙarshe ya ce shin Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati, ba za su sujada ga Allah nan ba da yake fitar da tsirai? Sai daga ƙarshe Annabi Suleiman ya ce sanan ganan shine mai shafafiya, kamar wani accountability ko wani abin da za a binciki daidai. Mu Najeriya kana iya jarida kai ta zagin mutane, kamar yadda da mai Sahara Reporters yake yi, ya ta zagin musulunci. Mai Sahara Reporters wannan shawarar wai yau shine ya zama wai mutumin kirki mai ka ina kifi na ganin ka mai jar koma, ba wanda ya kai shi zagin addinin mu. Wannan mai Sahara Reporters ai ba bakwa ba, ka je ka in ka gan zagi musulunci shine mafi yawa. A to za mu manta ne? Idan maye ya manta, ya kamata uwar diya ta manta? Kar muke kallon kowa. Yawwa, idan ba mu gane ba ne mu sa tabarau, in bai ba mu, ko ba haka ba? Haka ya kamata mu zama. Annabi Sulaiman ce za mu bincika labari, a sadakata am kunta minal kadhibin, ka faɗi gaskiya ko ƙarya kake? Domin kowane labari yana iya ɗaukar gaskiya, yana iya ɗaukar mai ƙarya. Najeriya ne kaɗai in ka ba da labarin ƙarya ka zargi wasu mutane, ba abin da za a yi maka. Idan suna da gata ne a ce ka fito kai apology. A'a, ya kamata a tsula ma bulala sannan kai apology, kuma a tsula ma bulala in public, a gane cewa mutumin banza ne kai, kar a sake ɗaukar labarin ka don makaryaci ne kai. Haka nassin Qur'ani ya tabbatar da waɗanda suka yi wa Ummu na Aisha ƙarya. Allah ya ce a zane su kuma a gaban jama'a, kuma kowa ya zo kallon zanen. Wala taqbalu lahum shahadatan abada. Daga yau kar in sun kawo magana kar wanda ya sake karɓa, ba mutanen ƙwarai ba ne. Shi yasa Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo da labari ku yi bincike.
Malam, Alƙur'anin nan da za mu bi shi da mun zauna lafiya. Wannan manzo da aka turo mana, Annabi Muhammad, da za mu yi masa da'a mu bi abin da ya zo da shi da mun zauna lafiya. Amma tun da mun ƙi bin Alƙur'ani, mun ƙi mu bi manzan Allah, aiko jikinmu yana gaya mana, muna jin jiki. Eh, kuma haka za mu ci gaba da jin jiki a ƙwarai sai mun gyara. Magana ba daɗi ko? A to ba gaskiya ba ce? A kawai ka karɓa, kawai ka karɓa. Magana kenan kawai. In ka ga mun zauna lafiya to mun bi Allah. In ka ga mun zauna lafiya to mun bi manzan Allah ne. Wa'anda suka zo kafin mu, kai ba nesa ba, ka ɗauki iyayenmu, da yawa ba su da yawan ilimi, ba su iya rubuta su karanta, amma ya san kaza haram ne, kaza haram ne, duk ya kiyaye. Ya san haƙƙin makwabci, ya san haƙƙin ɗan uwa, ya san haƙƙin zumunta. Duk abin da ka sani iyayenmu sun tsare, sai suka zauna lafiya. Mawaƙi ya je Amerika ya ga ana bin ƙa'idoji, in ka ci bashi a rubuta, a ɗau hotonka, a ɗau tafin hannunka, kar ka tsere da kuɗin mutane. Ba wai ni ne ban yadda da kai ba, Allah ne bai yadda da kai ba. Allah ne ce in ka zo cin bashi a rubuta. Amma na baka yadda da ni ba ne? A'a, na yadda da kai, amma Allah ne bai yadda da kai. Wanda ya halice ka ya fi kowa sanin ka, ya ce in ka zo cin bashi a rubuta. Ka zo mutum ya ci bashin ka ba ku rubuta ba, ka zo kana kuka wani ya cinye ma kuɗi. Ai kai ne kai wauta tun farko, tun da ka kauce wa tsarin Allah. Ko ba haka ba? Muna fahimtar wannan? Alkur'ani ka bari. To mawaƙi sai ya je America, sai yana cewa ba su da addini irin namu, amma sun tsara dokokin wa? Dokokin Ubangiji. Wa'annan ka'idojin yake faɗa, kuma magana gaskiya ya faɗa. Ita kuma gaskiya ana karɓar ta ko daga bakin wa ta fito. Jama'a, mun fahimci yadda abin yake? To Allah ya gyara zuciyarmu. So ala ayyi hal, a wannan gaba, wa man yanqalibe ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a, wannan mun ji. Wa sayajzillahu shakirin, wayanda suke a shakirin, alladhina qamu bi ta'atihi wa qamu, wato wa qatalu an dinihi, suka tsara addinin Allah, wa taba'u rasulahu, suka bi manzon Allah, suka bi annabi hayyan wa mayyitan. Kenan bin annabi ana bin sani me? Hayyan wa mayyitan. Annabi yana da rai ko bayan ya rasu. Ka je kabarin annabi kai ta kuka, imani ne da ƙoƙari, ba laifi. Amma ka dawo ka bi dokokinsa. Bai yiwuwa an baka kuɗi a matsayinka na kafinta kayi cuta, an baka kuɗi a matsayinka na taila kayi sata, kana bakanike kayi cuta, can ma kayi ha'inci, amma ka je kabarin annabi kana kuka. Haka munafunci kake, ƙarya ce kake. Annabi ya hana ka baka hannu ba, kuma ka je kabarin shi kana kuka. Anya da gaske kake kuka, ko dai midiya ce kake so ka yi ka samu followers? Ka san yanzu mutum yana sallah kil. Ina mamaki mutum ya tafi aikin haji yana ibada, ana bin shi ana ɗauka, shi kuma mai ɗauka ina jin ko bai da aikin yi ne. Ya za a yi kai kana ibada ni na ɗaukaka? Ina wato ina mamakin wannan abu. Kai kana sallah ni kuma ina ɗauka. A'a, ni bari in yi sallah, kai kai ɗauka. To ya kamata mutum kada ya rafkana, aikinka ya zama na Allah ne ba na mutane ba. Eh, akwai abin da za ka iya ɗauka don tarihi. Misali, ka hau wani dutse ka ɗauki hoton tarihi saboda ƙila ka yi wa mutane ko yaranka bayani, wannan kaga ba shi ake magana ba. Amma a ce duk lungun da ka shiga nan da kuka gani yanzu za mu yi kaza kenan. Wannan fa a Madina ne, wani kawai ɗan jarida bina kawai yake yana ta ɗaukar hoto yana bayani. Ashe yana ta magana a kaina bayana ban sani ba, ni kuma yana ta tafiya. Me yake cewa? Kila yana cewa gani na zo, ban san me yake faɗa ba, kuma har yau ban ga bayanin da ya yi can a duniya ina cilla shi ba. Kila yana ce a cilla na duniya ya yi bayanin da ban aike shi ba. Yana bi na ta baya yana ɗauka. Sai ina amfanin wannan. Jama'a, mu koya yi bauta wa Allah. Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Duk wani addini da za a yi wanda aka yi dan Allah shi kaɗai ne na Allah. Idan zai yi ka yi ibada wani ma bai sani ba, a zo masallaci ka ɓoye a wani lungu, kai fatan Allah ya karɓi sallah, shi kake mawa, ba ruwanka da wane ganka wai ka zo tarawihi, a baka zo ba, a'a, ka rabu da mutane ka bauta wa Allah. Ka bi annabi inda annabi ya hana ka hannu, inda annabi ya ce a yi ka yi. Sannan yaya annabi ya yi kowane aiki? Babu aikin ibada da annabi bai yi shi ba. Yaya annabi ya yi? Kai naka irin na annabi ne ko irin naka ne kai? Yaya annabi ya yi?
Mutum ibiya miliyan 8, miliyan 9 ya je aikin hajji, ya ta hajijiyarsa abinsa, bai iya komi ba. In dai za ka yi ba da miliyan 8, ka iya ba da miliyan 1 mana ga malami ya zo zaunar da kai, koya ma addini, ya sa ka siyo katako, ya ma ɗakin Ka'aba, ya ma aiki practical, ya koya maka wannan, ya ɗan yi maka ɗan wani dutse na kwali, ce wannan shine kaza, ga yadda ake yi, ɗan yi ma Safa da Marwa ta kwali, diya ma bayani. Duk a cikin kuɗinka, miliyan 1 ka te kuka, amma ka samu ilimi, ya fi ka tafi bisa jahilci. Eh, wani ana Safa da Marwa, inda ake tafiya shi ta ne yake dawowa, yana ta karo da mutane, kuma ba abin da ya dame shi. Ta ina ma ya bullo, ta can ya fara, ya aka ta nan fa za ka bullo ga ka'ida, ka tafi can da ya kada, a'a, shi ta inda ya bullo. Duk irin wannan za ka yi ta gani. Eh, ta can ya faro, ai mamakin ba hanya shigowa can. To ya aka yi? Kuma kai baka ganin mutane ana yin nan, kai kana yin nan. Ai ya kamata ka gani abubuwa da yawa. Kuma in za a ɗauki malaman da za su koyar, sai a sa siyasa. Ba za a ɗauki, ya kamata duk malaman da za a ɗauka, kullum muna kira ga NAHCON, in za a ɗau malamai su koyar da aikin hajji, a duba 'yan shekara 25 zuwa 30 zuwa 45, kada mutum ya wuce shekara 50, don aiki ne mai ɗan karen wahala. Malami ya tafi Saudiya domin koyar da alhazai aiki ne da yake buƙatar matashi. Idan wanda ya riga ya tsufa dama yana yi, ya haƙura mana. In ma ba zai haƙura ba, wani ya biya mai ya je ya ibada, ya nemi wuri ya zauna. Amma wannan aikin na matasa ne. Jama'a, ana gane wannan? Kuma duk abin da za a faɗa ma, sai idan ka je ɗin ka ga abin, za ka samu kanka ne fi mawqifi harci. Al'ummar mu bata ba abubuwa da yawa, al'ummar mu gata nan ba ta da kan gado, kuma an faɗa su ce an zage su, kuma gaskiya ce. Akwai inda muna tsaye, sarki fa mai babbar daraja, mai sanda ta ɗaya, yana tsaye, sai shiga bayi ake, an bashi a tsaye. Ai ko ina ya kamata kuna da babba. Yanzu idan ba aikin haji ba, wani fada shi ka isa ka je a tsaye, ko ba haka ba? To tunda aikin haji ne, sai ku girmama shi. Akwai inda muna tsaye, dattijo yana bayan gida a tsaye, ya matsu a layi, ya wuce, shine na 40. So kaga dole nan mu tashi mu yi aiki. Wannan duk aikin malaman ne, aikin malamai ne da ma'aikata. Matasa, idan dattijo ya zo da farin geme, ko kuna layi, ku ɗaga masa kafa. Yadda kake da lafiyar riƙe abubuwa, bai da lafiya. An fahimta yi? Wani yana ganin tsofaffi ya shiga bayi, na ce kai da ka ta fito, baba shiga, kai jira. Ai kawai sai ka naɗa kanka kawai shugaba kawai, shikenan, fito kawai. Ya aka yi ci a tsaya a nan gurin? Idan ba an yi haka babun zai yiwu? Bai yiwuwa. To haka duk inda ka je, an kawo motoci don sauƙaƙa wa mutane za a tafi wurin jifa da zafin rana, sai girɗa girɗan maza kawai sai su shiga ciki su zauna. A dole na ɗaure abin nan, na ɗaure da kyau, na shiga, sai duk maza ku sako gaba ɗaya, mata ku shiga, maza ku je a kafa. Yaya haka ne? Ce ku tafi a kafa kawai, haka kawai za a yi. Kuma Larabawa ne musu magana, suka san ji daɗin wannan tsarin, mata su shiga, maza su tafi a ƙasa. Ku je girɗa girɗan katti dan girgiza jiki, ku bar mata su je. Abin fa sai an yi haka a samu wannan. Akwai matar da hankalinta ya taɓu, ba a san jihar ta ba, san daga inda take ba. Haka za ka samu kanka cikin aiki. Dole ne a tsaya tsayin daka. An san abubuwan da yawa, amma gaskiyar magana ana buƙatar masu jini a jika, kuma su su ji tsoron Allah su yi aikin. Idan aka cire kuɗi a ƙasa aka biya maka aikin haji, malami mai koyar da aikin haji, kar ka je cikin tanti ka kwanta. Me aka kawo ka yi aikin haji? Don ka koyar da wa alhazai. In ba za ka yi ba, ka bari. Idan ba ka yi wannan aikin ba, ko malami ne kai, ka ci amana. Ko an ce maka malami bai cin amana ne? Malami na cin amana mana, kuma ukuba shi ma ta fi yawa tunda ya sani. Eh, kuma dole a gaya mai. Eh, kajin da matsalar take, dole a gaya mai. Eh, zai yi abin da zai yi, amma dai an faɗa. Dole ne mu gyara duk inda muka shiga, a gan mu, a game a ga addini. Gwamnati ta tsananta Duk wanda zai je aikin haji sai yana da ilimi. An lura? Za a rage kwamacala. Duk abin da muke yi mu sa ilimi. Rashin ilimi da rashin biyayya ga manzan Allah a cikin aiki, ka ga mutum ga abin da annabi ya yi, shi kuma yana wani abu daban ba irin na annabi ba. Ga yadda annabi ya yi, shi kuma ga yadda yake yi. Ya za a yi? Eh? Wa wani dan uwa ne ya zo nuna min yake ce, ai kana wai ina ta wahala da daura abin nan, daura zanin nan. Ni ban taba iya daura zani ba. Da na daura sai an gane wannan dai dan koyo ne. Nema nake rana ta zo mu rabu da wannan zanin, saboda akwai 'ya'yan zani, akwai 'ya'yan wando. Shi kuma wani kawai sai je ɗinka siket, sai zo yana nuna min cewa shi wai ya ga ina ta wahala, kalli ni yadda ne kawai, ni siket kawai na ɗinka, kaga kawai sai dai ga zip nan in zage. Ya ce to, na ce wato baka ji an ce a tajarrudu min al ba? Sai ce me kenan? Na ce abin da ake nufi, duk wani kayan da ɗinka shi aka yi, ka cire shi ka sa wanda ya fale falen nan, haka Allah ke son ganin ka. Yanzu wannan aikin da kai sai ka ba da rago. Eh, to yanzu ya za a ce mu je wajen da ake sai da rago kawai. Hankalinsa ya tashi. Ce to kaga baka sani ba, nan gaba kada ka ƙara. Shine hukunci, mutum bai sani, duk da ban sani ba ba hujja ne ba, amma dai rashin sani. Amma nan gaba kada ka yi haka. In za ka yi abu mai ahlari ce wa yas'alal ulama. Ya za ka ɗinka siket? Ai mu ma duk mun iya ɗinka siket da za mu yi ɗinka wando ma. Me yasa aka ce mu cire wandon? Daga kai sai yan zannuwa guda biyu fale fale. Kaga ai tajarrud ne min al makhit. Duk wani abin da ai ba a yadda ka saka ko pant ba ko guntun wando, ko ba haka ba? Ba a yadda ba. To amma shi kawai zuwa yayi aka mai ɗinkin siket lafiya lau, kuma ya ɗinku siket ɗin lafiya lau, ɗinki sosai. Sai iko Allah, kaga da kai da telan yawa wace yawa ya ce tela idan ruwansa. Ai wai ciyaman tela ya ci gaba da yin wazi, ya ce kai ba ai ai. To Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan irin kurakurai suna da yawa. Yanzu wannan laifin da ya yi sai ya ba da ramu. An lura? So me dai nake so in kawo, duk abin da za ka yi akan ilimi kuma ka bi annabi a wajen aikin, ko ba haka ba? Kaga yanzu wannan an ce su ne waɗanda suka tsayu akan yi wa Allah da'a, suka tsaya wajen kare addinin Allah, sannan suka bi manzon Allah. Jama'a mun gane wannan ko? Haka ya zo cikin Bukhari da Muslim, abu ne sananne cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wannan doguwar kissa ce, kowa ya rude, hada Umar mai so uwarsa ta haifi wani ya ce annabi ya mutu ya gani. Kowa ya shiru. Aka je aka nemo Abubakar. Abubakar yana zuwa, tunda yana da ɗiya a gidan kuma ɗakin ta ne annabi ya rasu, kaga zai iya shiga ɗakin yarsa. Sai ya wuce kai, yana wucewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a rufe. Allah ya ce ban taɓa ganin annabi ya yi haske irin wannan ranar ba. An rufe annabi da farin kyalle, farin yadi. Ya ce da na ɗaga na ga lalle annabi ya rasu. Fakabba alaihi wa qabbalahu, ya fada jikin annabi ya sumbaci annabi. Ya ce mutuwar da Allah ya yi maka alkawari za ka yi, lalle yau ka yi ta. Kuma Allah bai kasance zai haɗa maka mutuwa biyu ba, ita ce ɗaya dai, Allah ba zai haɗa maka mutuwa biyu ba. Ya fito ya ce Umar saurara. Umar yana ta tsuma, yana ta tsuma, yana jiran wani ya kuskure ya ce annabi ya mutu. Sai Allah ya sa ba mai ƙararren kwana, ba mai rabon wahala, ba wanda ya faɗa. Abubakar ya ce Umar saurara. Umar bai saurara ba. Abubakar ya janye mutane, aka bar Umar shi kadai. Akwai abin da zai ruɗa mutum, saboda Umar yana daga cikin shadidu ta'alluq bi rasulillah. Umar yana daga cikin wanda suka ratayu da manzan Allah, yana son annabi sosai. Ya za a ce mai masoyinsa ya rasu? Ya za a faɗa mai haka? Malam, ko kai aka kira ka ce mahaifinka ya rasu ko wani naka, wasu da yawa daga na hawan jini ke kama su, wani jiri zai gani ya faɗi sai an riƙe shi. Ya danganta da yanayin imanin mutum da kuma yanayin juriyarsa da kuma yanayin girman wanda ya mutum a wurinsa.
To da haka Abubakar ya ce, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda yake bauta Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah, duk mai bauta Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Allah raye yake, baya mutuwa. Allah baya mutuwa. Daga nan mutane ya karanta musu waccan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun, ya karanta musu wannan aya da waccan kuma innaka mayyitun wa innahum. Karanta mana wannan aya sai mu rufe da ita.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ta'ala ce lallai kai mai mutuwa ne ya kai Annabi Muhammad, kuma su ma masu mutuwa ne. Wannan aya da karanta wa sahabbai, wani ma ya ji kamar bai taba jin ta ba sai ran nan. Annabi ya rasu ya koma ga Allah, addininsa yana nan. Annabi ya cika addini, ya riga ya cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. In aka ce akmaltu, abin da ya kammala shine abin da ba wani abin da zai iya ƙara shiga saboda ya riga ya cika. Amma idan abu an idan tamamu ne, to a iya samu wani abu ya shiga, amma in dai akmaltu ne, ya riga ya kammala da baya ɗaukar ƙari. Shi yasa duk abin da ka kawo a yau da sunan ibada, kama tun daga su maulidi su waye da ka kawo, har yau abin da aka nema, ina ne annabi yayi? Inda ibada ce, kaga ni da kai mun yadda annabi ya sallah, kana sallah ina sallah, ba jayayya, ko ba ka ba? Mun yadda annabi ya hajji, mun yadda annabi ya kaza, mun yadda. To wannan abin da ka kawo na ce ni ban ga inda annabi ya ba, sai ka ƙoƙari ka taimake ni ka nuna min inda yi. To sai baka nuna ba, ka ce wai ina annabi ya hana. A'a, addini ba ina annabi ya hana ne hujja ba, ina yayi. Annabi bai yi hajji ba? Ya yi hajji, har ma ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi hajjin ku a wurina. Da annabi ya yi maulidi zai ce ku koyi maulidin ku a wurina. Misali nake muku da shi, akwai bidiyoyi da yawa, amma ina muku misali da abin da ya fatsama ne, wanda wasu ke amfani da shi suna neman abinci, amma ba addini ba ne, bai da asali. Don inda addini ne maulidi, malam, idan muka kero namu ba irin naku ba ne, ko ba haka ba? Za mu tsaya ne mu kero shi sai ya kera, sai ya zama na zuwa gani. To amma ina, babu hujja, babu dalili. So mutane su yi ƙoƙari su riƙa karatun addini. Ana amfani da rashin ilimin ka ne a juyar da kai. Allah ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.